Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkamu da sake dawowa a wannan shiri na Mahangar Siyasa, shirin da kan zuwa mai kallo a wannan tasha mai albarka, wato ta Kausain TV, a madubin zamani. A wannan shiri kan tattauna matsaloli da kuma hanyoyin warware su na abin da ya shafi siyasar wannan ƙasa tamu, wato Najeriya. Kuma mukan gayyato 'yan siyasa da manyan masana na harkokin yau da kullum domin fashin baƙi da kuma bayani akan abubuwan da ka iya faruwa da kuma hange da ake yi, ko in ce hasashe akan makomar siyasar wannan ƙasa tamu. A yau tare da mu, alhamdulillah, muna tare da Injiniya Namadi Musa. Injiniya, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Injiniya Namadi Musa sananne ne ƙwarai, ƙwararren ɗan siyasa ne kuma ainihin wato masani sosai game da abin da ya shafi harkokin wannan siyasa. Injiniya, abin da nake so mu duba yau shine waiwaye. Abin nan da Hausawa ke cewa waiwaye adon tafiya.
A ka san ni ba Bahaushe ba ne, sai dai ka gaya min da Barbanci.
Ha, to wanda ko ba. Ni ba iya ba. Wato waiwaye nake son mu yi game da siyasar 2023. Me ya faru a wannan lokaci? Sannan sai mu ga yaya za mu kamanta shi, ko in ce ya za mu yi hasashen abin da zai faru a wannan abin nan zaɓe da ke tahowa na shekarar 2027.
To, alhamdulillahi, kamar da kai bayani, ita siyasan 2023 ne, 2023, ta zo ne da ta shiga bainal ƙausaini.
To, ta shiga sunan tashar
Ta shiga cikin ta shiga cikin wani bracket.
Na'am.
Shine an zo da wata tafiya da aka yi ta da daɗewa wajen shekaru 30 da suka wuce da ake tunanin ba zai yiwu ba.
Na'am.
Sannan aka zo da wata siyasa ta ɓangare-ɓangare. An zo da siyasan addini.
Siyasar ɓangaranci kenan.
Ɓangaranci.
Na'am.
Na farko dai, in ka tuna lokacin su Baba Kingibe da Abiola.
Haka.
Lokacin da suka ci zaɓe, mutane suna ganin cewa a'a, ai idan Musulmi da musulmi suka tsaya takara suka ci, kamar za a yi wani tashin hankali ko wani abu.
Jamhuriya ta uku kenan ko?
To Allah ya nuna mana cewa gashi an yi, ko kare bai mutu ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba abin da ya faru. So wannan abin ya nuna mana cewa duk lokacin da 'yan siyasa suka fito su uku daga ɓangaranci daban-daban.
Wannan misali, wannan daga arewa, wannan daga yamma,
arewa, wannan kudu. To haka kuma ƙuri'an zai rabu. So ko da Muslim Muslim ne, ko da Muslim Christian ne, idan aka ce nan akwai Bayarabe, nan akwai Inyamuri, nan akwai Bahaushe, to ƙuri'un ƙasan nan zai rabu a haka. Ko da ba Muslim Muslim ticket ba ne, ko da Muslim Muslim ticket ne. To sai ya zo ga cewa kuma ya zo da abin nan na addini. To kaga wanda suke tunanin cewa aka yi addini wani abu zai faru, kaga dai people have been vindicated cewa an yi magana na addini kuma ba abin da ya faru. Kuma ka tuna cewa shi ma ɗan takarar lokacin da ake tambayarsa an ce in yana so ya yi siyasa to ya yi Muslim Muslim ticket, I mean, in yana so ya yi siyasa ya yi Muslim Christian ticket, in yana so ya ci zaɓe kuma ya yi Muslim Muslim ticket. So abin da nake so in faɗa a nan shine siyasan ta yi tsafta, saboda in ka lura cewa shi Tinubu jihohi 12 ya ci.
A zaɓen da aka yi.
A zaɓen da ya yi. Atiku ma jihohi 12 ya ci.
Na'am.
Peter Obi ma ya ci jihohi 11 da Abuja.
So shi ma 12n da kenan ta fito.
Shi ma 12 kenan. Sai shi Kwankwaso da ya ci Kano.
Na'am.
So in ka duba cewa an samu balancing na cewa mutane sun fito sun yi zaɓe kuma sun ɓangarancin ya fito
Wato ɓangarancin da ya ƙara fitowa ƙarara kenan.
Cewa duk lokacin da mutane suka ƙuri'un za su rabu. Amma sai ga cewa sai ɓangarancin ya fi ta abin ai ta gefe ɗaya. Za ga cewa ɓangaren
Mutanen gabas.
West.
Yamma kenan?
Yamma kenan.
Yammacin Najeriya.
Eh, to za ga cewa su sun yi nan, sun yi nan, haka ɓangaren arewa sun yi nan, sun yi nan, amma na can Gabas ga baki ɗaya ƙuri'unsu a waje ɗaya suka sa a wajen mutumin su.
ɓangaren gabas. Ko da ko ina shi ɗan gabas ɗin yake
ko daga ina yake nan ya sa ƙuri'a. Amma nan wasu sun yi nan, wasu sun yi nan. So sai ga cewa tsarin wa'annan jam'iyyar da suka yi nan suka yi nan kamar ya fi gamsarwa, ya fi mutane sun fi aminta da shi. Kuma a result ɗin da ya fito sai ka Sakamakon da ya fito, sai ga cewa har inda akwai predominantly Muslims, inda Suka fi yawa, sai ga cewa shi musulmin ma dan takarar musulmi wanda ake ce an yi musulmi musulmi din bai ci wajen ba ma.
Sakamakon. Wato inda musulmi suka fi yawa.
Misali kamar Kaduna. Ka gane, shi Tinubu bai ci Kaduna ba ai. Ka gane, despite the Muslim Muslim ticket bai ci Kaduna ba. Amma kaga Atiku ya ce, amma da aka zo da zaɓen gwamnati sai kuma ya canza.
Zaɓen gwamna kuma sai abin ya juya.
So akwai jihohi irin haka wanda za ga cewa a kaman kaga kaman Borno, ya kamata a ce a irin tunda akwai mataimakin shugaban kasa da ya fito wajen, sai ga ya kamata a ce sun kawo wani ƙuri'a na a zo a gani.
Ya fito daga wannan ɓangare ko daga wannan jiha.
Amma sai ga cewa ƙuri'un da suka zo da shi ma ba yawa, amma a jam'iyyar su kenan ainihin APC din. Kaga amma yawancin mutanen wajen sai ga cewa kuma abin da suka yi, PDP suka yi. So an samu dan jituwa da kuma in ce dan wayewa ai na
Na siyasa ta a yi a siyasar mutum ba jam'iyya ba.
Yawa, fiye da abin da muka gani a baya. So sai dai abin bakin ciki shine mutane ba su fito sun yi zaɓe ba. Da mutane sun fito inda ya kamata su fito, kila ba wannan result ɗin aka samu a 2023 ba.
To injiniya, a wannan gaba, menene hasashenka na dalilin da ya sa misali su mutane suka ce kai, mu dai mun gaji, ba za mu fitan ba?
To da rashin haƙuri da rashin iya siyasa da kuma inda 'yan siyasa suka ɓata al'amarin. Shine na farko, 'yan siyasa sun zama me kuke cewa, ramin kura, daga su sai 'ya'yansu.
Sai 'ya'yanta.
Duk wanda ya wahala a siyasa, 'yan siyasan ba su yi So da su suka ce ko mun wahala ba za ka yi da mu ba, so je ka.
da shi.
So sai mutane suka ki fitowa zaɓe, sun zama disappointed, sun zama disenchanted, sun zama hopeless cewa look, ko na fito sun ɗebe ƙauna cewa ko na fito na yi abun ma ba za a zaɓe ni ba, ba za yawa Ba za a yi da ni ba.
Wato sun ɗebe ƙauna gabaki ɗaya ga tsarin. Ba za a yi amfani da shi ba.
So shi sa mutane ba su fito zaɓe ba. Amma kuma muna ganin akwai kuran mutane na rashin fitowa zaɓe shine ai idan ka baka fito zaɓe ba, ba za ka kuma iya zaɓen abin da kake so ko ƙin abin da baka so ba. Ƙuri'anka shine zai sa ka zaɓi abin da kake so ka kuma ƙi abin da baka so.
Eh to ai wani lokaci, wato injiniya Namadi, abin da ke faruwa shine kamar yadda wasu suke ambatawa cewar to zaɓen nan dai wani lokaci ko ma dai ka fito ka zaɓen, la'alla a samu wata dabara da su galibin 'yan siyasa suke yi wajen murɗe zaɓe ko kuma a ringizo. To la'alla wannan yana daga cikin abubuwan da ke sanya ainihin wato shi wanda ke zaɓen nan ya ga to ai da ƙuri'arsa kamar ba ta da wani tasiri a ainihin abin da zai biyo baya na sakamakon wannan zaɓe. Me za ka ce akan haka?
Kusan bari gaya maka gaskiya, kusan dabarbaru irin na canja ƙuri'a, irin na satan akwati, na abin da ake ta yi a da, wallahi kusan ya kau.
Yanzu.
Yanzu the principal abin da ake amfani da shi wajen juya zaɓe shine kuɗi.
Subhanallah.
Shine a baka a sai imaninka, a baka 1,000 ko 2,000, A sai 'yancinka ka ba da ƙuri'a.
Sai 'yanci kuma.
Kuma in ka duba abin da sai ka cewa mata sun fi yawa a wajen zaɓe. Kuma idan mace ta anshi kuɗinka, akwai chance na over 90% za ta zaɓe ka. Namiji ne Yawa, Ko ma me zaka ce ne, sun riƙe amana ne sa sun fi, in gaskiya ne sun fi, in tausayi ne sun fi, in wahala ne kuke sa su kuma za a ciki sun fi wahala.
Sun fi maza riƙe amana kenan.
Saboda haka
Ka fita daga cikin mazan kenan ko?
So saboda haka zaka cewa shi sa zaka cewa mutane, idan dai ka fito da kuɗi zaka je kai zaɓe, to in ka samu mata bakwai ka ba su kuɗi, biyar ko shida za su zaɓe ka. In ka samu maza 10 kuwa, ba lalle ɗaya ma i zaɓe ka ba ce.
Suna iya karɓa.
Suna karɓa su ba su kawai kai wannan
su goge baki su baka da halinka.
su ce So shi sa yanzu mutane za ka cewa an ta'allaka cewa mata ake bi, su ake kikita ma, su ake so a yi amfani da su a wajen zaɓe. Amma idan da za mu fito mu mazan, mu fito mu yi abin da ya dace, tunda ai matan da matanmu ne ai.
Haka.
Muke cewa su yi ko kada su yi. To amma saboda cewa je kike zaɓi wanda kike so, ni ma zan je zaɓi wanda ke so. Shi namiji ma ba iya kontrolin gidansa, saboda shi da matan babu wani wanda yake da confidence din cewa in an gama zaɓen za a waiwaye shi, sai dai kawai me aka bani yanzu. Shi namiji ya shi ne da ai da fushi zai sa ka cewa
Da da ruwa da zafi ka sha, ya wahala, ya yi zaɓen, amma kuma
in ka ba shi kuɗin ma tausayi ne na cewa Allah sarki, wannan bawan Allah ya bani abin shi, to ya kamata tunda dai na fito zaɓe bari in je in zaɓe shi. To shi yasa kake ganin cewa akan samu ƙuri'u na mata su fi na maza. Amma inda ƙuri'un nan suke yin ƙasa ƙasa kowane shekara, kowane zaɓe ya zo, sai ga registered voters sun ƙaru, amma ƙuri'an da ake kaɗawa bai ƙaru ba, ina raguwa. Sai ga cewa kamar yanzu a 2023 wajen 90 something million people suka register, amma mutanen da suka zaɓo less than 30%, wajen miliyan 23 ne kawai suka zaɓa. To bisa ka
A miliyan 20 da ko kashi 30%
bai kai ba, wajen kashi 25 ne mutane suka zaɓa. Sai ga cewa kamar Lagos da take da saboda miliyan 7, 1 miliyan 1 ne suka da 200 suka Kano da take da saboda wajen miliyan 5, wanda suka fito zaɓe su 1 miliyan 1 da dubu ɗari biyu.
Sauran miliyan 6.
Kaduna da take da zai fito wajen miliyan 3 da dubu ɗari ko wajen miliyan 4, sai ga wanda suka fito zaɓe miliyan 1 ne dubu ɗari biyar da wasu abubuwa. Sai ga cewa to me yasa mutane Mutane sun fara gajiya da system.
ba sa son fitowa? To masu kallon mu, ina ganin za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ji waɗannan dalilan daga bakin injiniya.
نادى ربه نداء خفيا.
Hakika, ya Ubangiji, Allah kai ne Allah. Allah kai muke roƙon bayanka ne ya Allah. Allah kai ka ce mu roƙe ka. Za ka biya mana buƙatun ya Allah, za ka amsa mana. Allah ga ni na kawo ƙoƙon bara na wurinka ya Allah, Allah. Allah ka amsa mana.
Subhanallah, Umma, Umma lafiya?
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Sanin kanka ne Ahmad. Ba ni da wani buri da ya saura a rayuwa na yanzu. Illa in ga Allah ya hore mu na ziyarci ƙasa mai tsarki domin sauke farali.
Sanin burinki ne ya san aikin hajji da umara tun ina ƙaramin yaro ya tsaya min a rai har Allah ya kai mu wannan lokaci na samu miki mafita.
لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة.
Da Kausain Tours kana iya zama sanadin tsayawar hawayen uwa a bar alfahari.
Ƙausain Tours ta kasance hanya mai sauƙin bi wajen sauke farali. Ƙausain Tours ba su tsaya a nan ba. Za ka iya gudanar da wasu tafiye-tafiyen, kama daga tafiya domin kasuwanci ko neman ilimi a ƙasashen ƙetare, ko kuma tafiya domin nishaɗin buɗe ido. Ƙausain Tours alhakinmu ne mu kula da masaukin matafiyanmu, dukiyarsu da abin da ya shafi lafiyarsu.
Alhamdulillah, yau ne tsarin tarin adashin gata da na shiga domin ke a Kausan Tours ya kammala.
Kowa na iya shiga wannan tsarin na adashin gata a kasuwan Towas domin aikin haji ko umara a sauƙaƙe.
Ƙausai Towas, tafiye-tafiyenka cikin aminci.
Barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kada a manta, wannan wato shiri ne na Mahangar Siyasa na Ƙausain TV a madubin zamani, kuma muna tattaunawa ne da Injiniya Namadi Musa, wanda ƙwararren ɗan siyasa ne masaninta, kuma yana mana fashin baƙi game da abin da ya shafi waiwaye da muka yi na wato wancan zaɓe da aka yi na shekarar 2023. Injiniya, ɗazu ka fara bayani akan abin da ya shafi wato ɗebe ƙauna, bari mu kira shi haka, da galibin masu zaɓe ko in ce talakawan ƙasa suke da shi game da tsarin siyasar da ake yi, ta yadda da yawa ba sa fitowa domin su yi zaɓen nan. Kuma ma ka ɗan fara shimfiɗo mana dalilai na abin da ya sa, amma zan so ka ƙara yin bayani filla-filla, me yasa talaka yanzu da yawa ya ɗebe ƙauna game da wannan tsarin?
Kamar da ka fara bayani cewa mutum yakan yanke ƙauna ne idan ya yi abu ɗaya, ya abu biyu, ya ga yana samun the same result, cewa na zaɓi wane, na zaɓi wane ya je ko kwalbatin unguwarmu bai iya gyara ba, amma na ga ya siya mota, ya siya gida, ya kaza.
Sakamako iri ɗaya, ba wani bambanci.
Na zaɓi wane ya je makarantar unguwarmu bai iya gyarawa ba, amma na ga 'ya'yan shi sun tafi maka sai ce to wayannan ai ba dan mu suke yin zaɓen suke ma takarar ba, suna yi ai amin ai dan kansu ne.
Dan kansu ne kenan.
So me zan fita in yi? Duk abin da kai so ɗaya, kai so biyu, kai so har so uku, kaga cewa result bai canza ba, za ka ce wannan abin ni na haƙura, ku je ku yi ta zaɓen ku tunda ba mu jin za ku canza.
Balantana gashi yanzu ban manta ba, ina ganin kamar wannan jamhuriya ta hudun wannan zubi ne na bakwai.
Shi ne zubi a na bakwai.
Na takwas ake sa rai yanzu.
To aka ce talaka ya yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, to dan na bakwai ma an yaƙi fitowa, ai ba za ka ce shidan ne ba, tunda duka shidan nan kusan bai ga canji a rayuwan shi ba, bai ga canji a unguwan shi ba, bai ga canji a asibitocin shi ba. Har yanzu fa tun daga wannan jamhuriyar kowa ya zo zai baka ruwa ne da asibiti da hanya, kowa ya zo maganar ruwa ake da asibiti da hanya, kowa ya rubuta ruwa da wuta. Har yanzu duk wani lokacin an kasa gyara wuta. Saboda haka talaka da yake niƙa yake samu abin nan, fetur ya kai kaza, saboda haka ce zaɓen me zan je yin zaɓe ina sayan fetur kaza ba zan je ba.
To amma injiniya, wannan rashin fitowar bai da illa?
Ai yana da babban illa. Na farko babban illansu shine ka hana kanka ƴanci kai magana. Don idan baka zaɓe ni ba, baka da ƴancin ka ce na yi daidai ko ban yi daidai ba ai.
Haka.
To kai da kanka ka hana kanka ƴanci, da ƴancin da Allah ya baka da gwamnati ta baka, kuma ya za ka yanke ƙauna ka ce duk 'yan siyasa ɗaya ne? A'a.
Kuɗin goro kenan.
Eh, ba kai adalci ba. Allah bai mutane ba. Kai ta yi har Allah zai kawo nagari. Idan kana zaɓe yau, kana zaɓe gobe, Allah zai kawo ranar da za ka zaɓi nagari. Kai kanka ki ƙaura. To in kai ka yanke ƙaura, ƴaƴanka kuma ba su ce me? Jikokinka kuma su ce me?
Amma injiniya fa zubi fa na bakwai kenan.
Zubi ko da na 50 ne, ba na bakwai ba. Ni ina ganin har yanzu muna sa ran cewa za a samu nagari nan ba da lokaci kaɗan, ba da wani ba da tsawon lokaci ba.
Tsawon lokaci ba.
Za a samu nagari. Mutane su ƙudiri cewa za a samu nagari. Ai baka
Me ke ƙarfafa maka zuciya akan haka?
Yawwa, abin da ke kafa min zuciya shine, shin za ka ɗauki babu ne? Idan ka ɗauka, ka ɗauka, ka ɗauka, ka ɗauka, sai ƙare.
Shikenan.
Sai ka zo mu tare.
Abin nan na yara fam fam fam.
Fam fam fam. To kuma yawancinsu da problem da ake samu, sukan fita da kuɗaɗe waje ne in sun je, ba su bari a gida. To yanzu an fara samun masu sayan gidaje, masu gine-gine, masu abubuwa. So muna sa ran daga waje ya dawo gida, daga gida ya koma wajen 'ya'yanka da matanka, daga nan kuma zai zo ga mutane.
Ya zama dakan ɗaka shi kan ɗaka kenan.
So mu sa hope ɗin zai zo gare mu. Don ni ina kyautata zaton Allah ba zai taɓa barin zalunci ya ɗore a bayan ƙasa ba.
Bai yiwa, ba sunnarsa ba ce.
Yawwa, so dole idan ana zaluntar mutane kuma suna addu'a kuma sun yarda da addu'ansu, to wallahi tallahi su sare Allah zai kawo canji ta inda muke tunani da tanda ba mu tunani.
To amma misali su masu talakawa da ke zaɓe misali, waɗanne dabaru za su bi in har akwai wanda zai sa a samu sauyi akan wannan tsari?
Alhamdulillah. A ƙasan nan akwai wani ɓangare da kafin su zaɓe ka sai su ce sai ka mana kaza, ka mana kaza, ka mana kaza, sannan ka iya fitowa zaɓen kaza, amma ba mu a arewa. A ƙasashen Yarbawa ba za ka fito takarar sanata ba sai kana da wani primary school da ka gina ko ka gyara, sai kana da wani da kuɗinka.
Da kuɗinka ko Na'am.
Da kuɗinka. Ai kan ka fito ai nake ba wai kana kai ba, ba wai kana kai
Wato gudunmuwar da mutum ya ba wa wannan al'ummar shi ne zai sa.
ba wai kana kai ba, ba wai kana kai ba, ba wai sai ka da kuɗin sanar wani kafin ka je me za ka mana? Anguwa kaza, anguwa suna buƙatar borehole, ai ka gina musu. Ai duk wanda ya fito zaɓe mutane suna ganin yana da kuɗi.
Haka.
To tunda ku kana da kuɗi, gina ma unguwa kaza borehole. Akwai primary health care a waje kaza da ba su da shi, ka yi musu. Muna da yara guda 10 suna neman scholarship, ka yi musu. To wannan criteria ɗin za su yi amfani da shi su zaɓe ka.
To injiniya, maganar kuɗi da ka kawo, na san la'alla su al'adunsu can daban, nan kuma arewacin Najeriya al'adunmu ya zama daban. Na san cewar a shekarun baya, musamman a jamhuriya ta ɗaya da ta biyu, galibi dattijan unguwa su kan tsaya sun san ɗa wane ɗan gidan wane mutumin kirki ne, yaron kirki ne, an yarda da ɗabi'unsa, saboda haka shi za mu sa gaba. La'alla shi bai ma san abin da ake magana a kansa ba. Waɗannan dattijai su za su ɗauko shi su ce yau ga wane shi zai wakilce mu. Duk abin da za a yi na abin da ya shafi wannan siyasar wannan yaro da wannan al'umma ta fito da shi, wannan al'ummar ita za ta ɗauki nauyi. Bi ma'ana dama ɗazu ka gaya mana akwai waɗanda su ne masu ruwa da tsaki game da abin da ya shafi siyasa ko? Akwai malamai, akwai 'yan siyasa kamar yadda ka faɗa, akwai masu dukiya, akwai na'am, na'am, sarakuna, na'am, sannan sai 'yan siyasa.
Akwai malamai, akwai 'yan kasuwa, akwai sarakuna, akwai ma'aikata, sannan sai mu 'yan siyasa.
A yanzu ka koma cikin su?
Eh, dole ina ciki ai.
To madalla. So kaga a wancan lokaci ga tsarin da ake yi, wanda kuma shi wanda aka zaɓen nan la'alla bai da ko sisi, kuma haka za a fito da shi a in ya tafi wajen wakilcin nan yana wakiltar wannan al'umma ne ta yadda babu yadda za a yi ya ha'ince ta. Yanzu siyasar da ta canza ta yadda zamana kuɗi shine abin da ake dubawa maimakon mutunci da sanin ya kamata. Ya za a yi mu samu sauyi a juyin waina?
To gaskiyar magana shine shi talauci yakan raba ka da imaninka.
Allah ya raba mu da shi.
Amin. Saboda haka talauci ya raba mutane da imaninsu. So yadda za a yi mutane su samu abin yi, an ce ranar da baka da shi, mai baka ba shi da shi, ranar kai da ɓarawo shawaran ku ɗaya.
To shi da ɓarawo shawarar su ɗaya kenan.
Yawwa, ai shi da ɓarawo shawarar ɗaya.
Na'am.
To idan baka da sana'an yi, baka da wani hanyar samun kuɗi, babu yadda za a yi ba za a yaudare ka ba, za ka bi kuɗi don kai wani abu ba, za ka iya ba. To mutane sai sun samu sana'a suna yi, sai sun samu hanyar abinci, ba tunanin ta siyasa ba. Mutane fa sun ɗauki siyasar nan fa ita ma sana'a ce. Siyasa kuwa hanya ce da ta bunƙanta sana'o'inka, sai a ce maka wani kai ɗan siyasa ne. A'a, eh to kana dai siyasa, amma kana da naka kuma sana'an ai da kake yi. Za ka ɗauki ta ita ce kaɗai ita ce hanyar rayuwanka. To ɗan siyasa baka da gona ko baka da menene, to me za ka ci? Kai ba za ka ci siyasa ba. Dole kai abubuwan da za ka yi domin ka tafi da rayuwanka. To system ɗin, tsarin yanzu kusan ba na siyasa ba ne, tsari ne na siyasa na mutunci.
Tsarin wato.
Lokacin da muka fito ta muke takara shekaru 30 da suka wuce, gidan wani za ka je, gidan mai anguwa za ka je ka rusuna ka roƙe shi ka ce kaza kaza.
Jamhuriya ta uku kenan.
Yanzu siyasa ta koma Facebook, Da Twitter, ba sai ka je gidan kowa ba, sai ka je kasuwa ka sami opinion poll, yara suna following ɗinka a cikin Twitter da me, shikenan kai kana da mutane, kai ta surutu a cikin nan anguwan kuma ba wanda ya san ka ba. Duk wanda bai shiga Facebook da Twitter da bai san ka ba.
Bai san kowa ba.
Bai san ka ba. Saboda haka ba siyasa ce ake yi irin wanda kai ka sani da mutane suke influencing mutane su je su zaɓi wani ba. Saboda kuma yan kaɗan wasu da suka gwada, don ni ba zan kira suna ba, amma akwai wani malamin da ya gaya min cewa sun ɗauka cikin almajiransu, sun ɗauki wani sun kai shi ya yi kansila. To tun da ya kansilan nan ya daina karantarwa a makarantar da yake zuwa, taron an kira shi baya ma zuwa. Sai suka ga cewa kamar ai sun ma cuce shi ne, saboda kusan zaman shi kansila ya raba shi ma da addinin gaba ɗaya, baya zuwa. Kuma malaman da suka zaɓo cewa yaro ne mai hankali, malami ƙwararre, abin haziki.
Ai dama tambayar tawa kenan. Kaga ai a baya misali ita jamhuriya ta ɗaya da ta biyu da aka yi, misali ko mai girma abin nan, Allah ya ji kansa, shugaban ƙasa Shehu Shagari misali. Ai kaga ta irin wannan tsarin aka ɗauko shi. Aka ce ya zo ya shugabanci ƙasar nan, kuma ya yi a wannan lokaci. To ba ka ganin cewar in dai har dattijai ne suka zauna na unguwa, ai sun san halin kowa. La'alla wannan tunda ɗalibinsu ne ba su gama sanin ko shi waye ba. Amma wancan dattijai ne na unguwa waɗanda sun san wane ne ɗan gidan wane, sun san ɗabi'unsa ciki da waje. Wanda suna ganin cewar idan an shugabantar da shi zai iya wakiltar su. Ba ganin cewar akwai wani abu wanda ya ɗan samu tasgaro tsakanin wancan lokacin da yanzu?
A lokacin da kake wannan magana, ɗa na kowa ne.
Na'am.
Idan yaro ya zai laifi za ka kama shi da duka. Ni mai anguwa ne ɗauke na keke kai na primary school.
Haka.
Yi rijistar ɗina. Sai daga baya aka ce ina ka je, aka ce an sa ba sunan ɗina ma ba, sunan babana ma ba shi Aka sa ba, sai aka sa sunan Uncle ɗina, ka gane?
aka sa ba. An sa mai unguwa. Na'am.
Eh, so yanzu abun ya canza. Wanda ya kamata a ce dattawan ne, su ma ba su iya tsawanta ma kowa, ba su iya cewa komi, su ma daga su sai 'ya'yansu. Saboda haka ga 'ya'yansu ne ke lalacewa, saboda ba su da tasiri a wajen mutane da har za su iya ma ɗan wani ma falfala.
Zan dakatar da gida saboda mai yankewa ya yanke mu, shine lokaci. Masu kallon mu, nan za mu dakata wannan shiri, amma insha Allahu mako mai zuwa za mu ɗora daga ainihin wato wannan gaba da injiniya yake mana fashin baki game da yadda abubuwa suka taɓarɓare na abin da ya shafi siyasa. A madadin shi injiniya Namadi da kuma sauran waɗanda suka taimaka ganin cewar wannan shiri ya zo zuwa gare ku, ni Abdulrahman Hassan da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.